An ce ka ce.
Da alamu dai duk da irin jigilar dukar da ake wa jam'iyyar APC na kawo wuka, ƙara ƙarfi jam'iyyar take, har ma tana ƙara gaya wa duniya a wannan rana cewa ba fata wata tattauna da jam'iyyar PRP wai kawai saboda tana shan wuya a hannun gwamnatin wannan ƙasa. Yayin da aka ji shugaban jam'iyyar PRP na tabbatar da duniya cewa da yawan 'yan adawa fa sun lallaba ta bayan gida suna kwankwasa ƙofar ganin an tafi tare. Shi kuwa ministan babban birnin tare Abuja gaya wa shugabannin jam'iyyar PDP yake cewa su ruga dan lallashin wanda suka bar jam'iyyar. Yana mai gaya wa duniya cewa dole ne a dunkule dan ganin jam'iyyar bata wargaje ba. Sai da kuma duk da haka an ji shugaban jam'iyyar PDP na gaya wa duniya ko da mutum zai dawo sai an shimfiɗa mai sharaɗi.
Asali da ake ci gaba da margan-margan murkususu na neman shugabancin jam'iyyar ADC tsakanin ɓangaren David Mark da Nafi'u Bala. Nafu na dai yake faɗi cewa shigo-shigo ba zurfi aka mai ya rattaba hannu akan wasu batutuwa. Amma dai bai sa cewa David Mark ne shugaban jam'iyyar ADC ba ko a baya. Sai da su dandazon matasa na jam'iyyar ADC ne suka ce za su gungura zanga-zanga a Eko da Ogun da Jigawa domin tilastawa Amupitan ya bar shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa kuram. Su kuwa gefe guda ga mayan magoya bayan Kwankwaso da Peter Obi na dai suka kake suna kafa sabuwar tafiya ta OK Movement, da suka ce za su jara gamata domin tabbatar da nasarar 'yan siyasan jigajigai guda biyu. Asalin da wani rahoto ma dai yake tabbatar da cewa Peter Obi ya sha gube Waziri Adamawa cewa ba za ka tsallaka wata katanga ka ce a amshe ka ba.
A ƙarshe dai fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da duniya cewa akwai hannunta akan maganar su kurkuta jam'iyyar haɗaka ta ADC. Domin kuwa an hangi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar na gaya wa ɗan masokilan tarayyar Najeriya nan da ke ziga Nafi'u Bala akan su kurkuta jam'iyyar ADC cewa ya ci gaba da buɗe wuta kuma zai ci gaba da samun tallafi. Kwadaki kuma duk da haka an hangi jigajigan jam'iyyar APC na gaya wa duniya cewa kada fa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dogara da gwamnonin jam'iyyar APC da yake gani a ƙasa, domin da yawa su ma suna ta kansu ne. Har ma jam'iyyar na cewa ko da za ta ci zaɓe ba wai don karɓuwar gwamnatin ba ne kawai, sai dai don babu adawa ne. Ko da ke an ji Dr. Hakim Baba Ahmad da ke limancin jam'iyyar PRP ta adawa na gaya wa duniya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin rudu da runto, saboda ka zai sha mamaki a ranar zaɓe.
Zaman kuliya manta saba tsakanin hukumar EFCC da Abubakar Malami ya hango yadda kotu ta aminta da wasu hujjoji kwararen da aka girke mata guda tara akan Abubakar Malamin da iyalan shi. Su kuwa can a gefe guda 'yan ƙungiyar Boko Haram na dai suka bala suna ba da sa'o'i 72 akan waɗanda suka yi garkuwa da su cewa a cika musu dukkanin sharaɗinsu. Asalin da kuliya manta sabon da ke sauraren shari'ar wane da ta hakikanin mai martaba sarkin Kanon Dabo ta ɗage sauraren yanke hukuncin har sai 2027.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkan mu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4236. Da alamu dai siyasa na ƙara ɗaukar ɗumi biyo bayan yadda 'ya'yan Najeriya da ke ƙasashen ƙetare ke ƙara gaya wa duniya cewa ba za su lamunci zaɓen rinto da rimbarin ba a zaɓen shekarar 2027 ba. Domin kuwa a Birtaniya an hangi 'yan Najeriya mazauna Birtaniya na zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin Najeriya tare da mika ƙoƙon barar ganin an cire shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Joash Amupitan. Da masu zanga-zangar a Ingila suka ce dole ne su gaya wa duniya cewa akwai matsala matuƙa, domin in dai Farfesa Amupitan ne shugaban kuma zaɓe to ba za a yi zaɓe sahihi ba, saboda ka su 'yan Najeriya ne ba kuma za su lamunci wannan runtu ba. Nan kuwa cikin gida wani sabon salon suburbuɗar juna aka fara gani a cikin gidan jam'iyyar APC Lokacin da tsohon gwamnan jihar Ogun ya gamu da tirjiya a wani taro na jam'iyyar APC a wannan rana ta Litinin, domin ko yunkurin tsohon gwamnan na shiga zauren taron ya ci tira a daidai lokacin da aka tunkuɗo shi ba tare da barin shi shiga cikin taron ba. Tsohon gwamna Otunba Gbenga Daniel dai ya danna cikin wurin taron ne tare da jami'an tsaron da ke raka shi, amma sai aka jigajigan jam'iyyar APC na gaya mai cewa ba zai samu shiga ba. Abinda aka ji Gbenga Daniel da magoya baya na gaya wa duniya, wannan wani ƙoƙari ne kawai na gwamnan jihar Ogun na gani ya kankane ya kanannaɗe dukkanin kujeru don haramta wa duk wani wanda ba tare da shi yake ba walwala. A gefe guda kuma, tsaffin manyan jami'an 'yan sandan Najeriya ga suna zuba zanga-zangar zungurin gwamnatin Tinubu, tare ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa tura fa ta riga ta kai bango game da maganar fansho, saboda an riga an jefa 'yan sandan da suka riga suka aje aiki cikin damuwa. Manyan jami'an suka riga suka aje aiki dai sun taɓa nuna irin wannan damuwa a shekarar bara na cewa ya kamata a tsame su daga tsarin fansho na zamani wajen ganin an ci gaba da biyan su kamar da ake wa sauran jami'ai a baya, wanda wannan kuma ita ce buƙatar da jami'an suka ƙara maimaita a wannan rana, inda ga manyan tsaffin jami'an 'yan sandan da ke zuba zanga-zangar sun toshe ƙofar shiga fada shugaban ƙasa, sana masu cewa ba za su bar gurin ba sai sun ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya zare rundunar 'yan sanda daga tsarin fanshon da ake kai a wannan ƙasa, kamar dai da suka ce an riga an zare sojojin sama da na ƙasa da na ruwa da sauran jami'an tsaro. Suna masu cewa zare sun shine mafita, domin gaskiya an jefa su cikin damuwa. Damuwar kuma ita ce aka ga hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya na cewa baya so ya ci gaba da gani a jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ake fama da matsalar tsaro ta hanyar sace mutane. Na cewar hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya Olufemi Oluyede, dole ne sojojin Najeriya su ƙara zabura domin tabbatar da an tattaro dukkanin masu sace mutane da 'yan ta'adda da 'yan bindiga, a kawo ƙarshen sace-sace da maganar matsalar tsaro. Hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya da ya kai ziyara jihar Zamfara a wannan rana ya gaya wa duniya cewa yana ziyara ne a dukkanin guraren da 'yan ta'adda ke tafka ta'addanci domin ƙara ƙarfafa sojoji da jami'an tsaro wajen ganin an yi jajayen idanu. Alabashi a kawo ƙarshen maganar matsalar tsaron da ya ce ya kamata 'yan bindiga fa su zama tarihi a wannan ƙasa. A jihar Sokoto kuwa, gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto aka je na sanar da duniya cewa dole ne kawai ya ci gaba da zagaye ayyukan da ake a ƙananan hukumomin jihar gaba ɗaya domin tabbatar da an tantance inganci da karɓuwa da kuma yawan ayyukan da ake yi wa mutane. Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto da ke sanar da maganar zagaye ƙananan hukumomi 23 jihar Sokoton domin ganewa idan shi irin ayyukan da yake yi da wanda ake yi a ƙananan hukumomi. A lokacin da yake duba wani aikin ginin asibitin yara da mata a ƙaramar hukumar Gwaranyo, ya ce dole ne kawai a zaga ƙananan hukumomi domin a jihar shi ka'ida ne na saka ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye. A saboda ƙananan hukumomin na ta ayyuka, ya kamata gwamnan ya zagaya ya ga ayyukan, sannan ya ga shi kanshi ayyukan da yake ci gaba da shimfiɗa wa mutane. Har ma gwamna Ahmad Ali jihar Sokoton da ya samu rakiyar jigajigan jami'an gwamnati da kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar kuma tsohon gwamna Aliyu Magatakarda Wamakko na gaya wa rankata kafatanin 'ya'yan jam'iyyar da kuma shugabannin ƙananan hukumi cewa dole ne fa a ci gaba da zube ban ƙwariyar zube ayyuka ga al'umma, domin kuɗi aka saka wa ƙananan hukumomin domin ganin sun yi ayyuka ga mutane. Yana mai cewa za mu zaga ko ina mu ga ayyukan da aka yi domin tabbatar da an yi wa al'umma abin da suke nema. Amma ji shugaban karamar hukumar Gwaranyan Alhaji Zubairu Yari Goronyo na gaya wa gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto cewa su ƙananan hukumomi ba abin da za su ce sai godiya. Yana mai cewa sun samu dukkanin goyon bayan da ake nema, za kuma su ci gaba da tabbatar da sun yi al'umma aiki. Da ya ce wannan asibiti na mata da yara da aka ga yayi a karamar hukumar fa ba guda ɗaya bane ba, asibitoci ne da ya yi sa gurare daban-daban a karamar hukumar don tabbato da al'umma ana tare. A gefe guda kuma, kotun kolin tare Najeriya kan ga wani rana ta Litinin tana ɗage ƙarar da ake ta fafatawa game da masarautar Kanan da ake ta faman ta taɓurza har zuwa sai ranar 19 ga watan Afrilun shekarar baɗi, wato bayan kammala zaɓen shekarar 2027. Da ɗage wannan ƙara kuma ya fara jawo cece kuce ganin dukkanin ɓangaren su daɗe suna fafata a kotuna, sai gashi yanzu an ɗage shari'ar sai nan da shekara guda.
Ɗan Najeriya da yango kotun kolin tarayyar Najeriya wanda aka yi dako ta yanke hukunci kan jalla kujallan da ake a haka kewa ne mai martaba sarkin Kanon Dabo na gaskiya, wai ta ɗage yanke hukuncin sai 2027 sha yayi. Kenan kowa na da gaskiya, ba a taɓa kowa. Sai wanda ya lashe gwamna a 2027, daga nan ne za a tabbatar da wane ne ta hakikanin sarkin Kanon Dabo. In Abba ya wuce, Sanusi ya wuce, in kuma bai wuce ba, watakila a yi jalla kujalle Aminu Ado ya dawo kan madafin iko ne. Amma goba menene, ɗan Najeriya ya ce hakika rikita ta rikita na mai martaba sarkin Kanan nan.
Ya sanya an ga wallan arewacin Najeriyawa cewa abin da ita na jika arewa ta canza, yanzu babu manya. Harka dai duk ta jagwale, kuliya manta sabo ne ake ta kada bukara maganar sarauta. O'o, duniya juyi juyi, inda jagororin baya za su zo su ga abin da ke wakana. Da sun yi Allah tir, amma ko ma menene ɗan Najeriya ya ce a ci gaba da tukata. Mu namu ido da kunnuwa na jiye mai alƙalai za su ce a ƙarshen ƙarshe. Amma ko ma menene, su dai Kanawan Dabo suna da waɗanda suke muradi a matsayin sarkin nan. Da ma ƙuri'a aka jefa suka zaɓi sarkin su duk aka wuce wurin. Sai dai kowa yana da masoyan ji ɗan Najeriya. Amma dai yanzu kowa za a yi kowane wanda yake kirarin sarki ya yi fafutukan nashi ya lashe zaɓe a 2027. Wanda ya nashi ya lashe zaɓe, to magana ta ƙare, sai dai kuma wata maganar daɗa.
Sai da kuma nan a shiya ta biyun jihar Kaduna, ƙungiyar matan jam'iyyar APC a shiya ta biyun jihar Kaduna, wato Kaduna Central APC Women Mobilization Forum ce ta shirya wani taro domin jaddada goyon bayan ta ga dukkanin wanda gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya tsaya a takarar masarjan tare Najeriya shiya ta biyun jihar Kaduna. Inda aka ji 'ya'yan ƙungiyar da suka fito daga sassa daban-daban na shiya ta biyun jihar Kaduna na gaya wa duniya cewa.
Sunana Helen Tanimu daga Kajuru Local Government. Mun zo ne goyon baya gwamnati APC. Duk dan takarar da gwamna ya ajiye mana, shi za mu goyi bayan shi. 100% za mu fita mu yi mishi goyon baya. Allah ya taimake mu.
Kamar kuna tare da gwamnati kenan a bisa ga tsarin 'yan takarar da za a fitar?
Eh, muna tare da gwamnati.
Me yasa?
Saboda ayyukan da suke yi mana, ayyukan masu kyau. Shi gwamna ya yi mana kuma muna gani a kasa. Shi ya sa mun fito mu goyi bayan shi.
Ni ce Mandiya Umar, Giwa Local Government, Gangarawa da bakin boda. Mun fito wannan taro ne da mu da matanmu, muna goyon bayan mai girma gwamna, ɗan takarar da ya tsaye mana, da izinin Allah shi za mu yi. Mu ba ma rima-rima, kuma mu kuɗi bai yaudaran mu. Mai girma gwamna ma ya sani domin ni ce DG kamfe ɗin shi. Ba mu da matsala Giwa Local Government, kuma duk ɗan takarar da gwamnati ta bi muna bi. Da mai girma shugaban ƙasa mune mai fatan alkhairi, Allah ya sa ya zarce. Mai girma gwamna, muna fatan alkhairi, Allah ya sa ka zarce. Kaduna Central kuma ya jiljilal wal ikiram, ya hayya ya qayyum, ka san ɗan takarar mu. Allah, Allah ka fi kowa sanin ɗan takarar mu. Allah ka zaɓa mana wanda ya taimake mu, ya taimake mu, mun samu asibiti, ya gyara masallatai, ɗarika da Izala, kuma ya taimaki yaranmu a makaranta, ya taimaki matanmu, ya ba mu tallahi, mun rage raɗaɗin talauci. Allah ya mai sakayya, Allah kuma ya ba mu sa'a. To mai girma gwamna, a kula dai da Giwa Local Government, ka san Giwa taka ce ta duk ɗan takarar da ka aje.
Sunana Helen Bagobiri Friday from Chikun Local Government. Mun zo nan yau domin mobilizing mata a kan gwamnati namu na Kaduna State APC. Muna tsaya bayan Uba Sani 100% for next election. Mu abinda Uba Sani ya ce shi za mu bi, abinda gwamnati namu ya faɗi mana shi za mu bi, shi za mu zaba. Ani Allah ya yarda.
Sunana Zainab Sa'idu, Birnin Gwari. Mu duk wanda gwamna ya dora mu a kai ya ce mu yi, abin da ya ce mu yi shi za mu yi, ba gudu ba ja da baya. Saboda ya mana taimakon da dama wanda ba za mu iya cewa gashi gashi kaza da kaza da kaza ba ne, amma mu mun san gwamna ya mana kuma dole mu faɗi. Saboda haka muna nan ruwa da rani da damuna za mu tsaya, da izinin Allah za mu fito mai, kuma insha Allahu sai ya linka, ya yi bi sai ya ƙara bi.
Kuna nufin kuna tare da dukkan ɗan takarar da jam'iyyar APC ta aje kenan a zaɓe mai zuwa?
Duk wanda zai fito, in dai jam'iyyar gwamna yake, za mu ba shi goyon ba 100%. Ko me ya nema a ɓangaren mu za mu ba shi. Muna nan da daddare ne, da safe, da rana, da yamma aka neme mu, a shirye muke ko da wani lokaci.
Wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar mata na jam'iyyar APC a shiya ta biyun jihar Kaduna mai kanan komi guda bakwai da ake kira da suna a turance APC Women Mobilization Forum kenan, ke gaya wa duniya cewa su fa suna mubaya ne ga tsarin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna. Kuma duk wanda ya tsayar a matsayin ɗan takarar majalisar tarayyar Najeriya shiya ta biyun jihar Kaduna da sauran kujeru, shi za su miƙa wuya su bi kawai, ba gudu ba ja da baya.
To sai dai can a gefe guda, Nafi'u Bala na jam'iyyar ADC ne dai aka yashi yana ƙara haƙaƙe cewa shi ne mai rikon mukamin shugabancin jam'iyyar ADC na gaskiya. Domin dai ana ta yama didima dai da kare kainan cewa ya mara wa David Mark baya a matsayin shugaban jam'iyyar ADC.
Da cewan Nafi'u Bala fa shigo shigo ba zurfi aka ma aka haka mun gada zare. Na yi laga-laga kama zan fada, amma dai tangal tangal da ne ba kai a ƙarshen ƙarshe na fada ba. Na zame na dire na ce balamunci wancan tafiya ban da ƙarshe ƙarshe yanzu dai na gyara gaman tabbatar da ganin cewa shugabanci da ya dawo hannuna. A coci dai kira na aka yi cewa mu aminta da karɓansa a matsayin waɗanda za su kasance a jam'iyyar ADC. Kawai sai da na zo ne na ga Rab wasu ya ajiye madafin iko. Amma dai ni babu wanda na cewa na ajiye madafin ikon mataimakin shugaba na jam'iyyar ADC. A daka babu dalili da ya za riƙa fito da takardu cewa wai ni na sanya hannu a matsayi na ɗan jam'iyyar ADC da na ajiye madafin iko na. Ban ajiye ba, ƙarya ce tsagwaron ta har ake mun. Kuma ina nan da tabbacin cewa kuliya manta saba kashe-kashe dai za ta yanke hukuncin tabbatar da cewa ni ne shugaban jam'iyyar ADC da gaskiya. Kuma 'yan kwamitin tuntuɓa na jam'iyyar ADC su ne jagororin jam'iyyar na gaskiya da za mu ci gaba da jarragama jam'iyyar ADC. Da ƙarshen kashe da mun nasarar jam'iyyar ADC za ta lashe zaɓuka da daman gaskiya 2027 da ke tafi. A coci dai kotun kolin tare Najeriya ta fitar da rana 22 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za ta raba gadama ga wannan rikita ta rikita, kuma mun aminta da wannan rana. Muna kuma dako domin muna da yakinin cewa kotun kolin za ta tabbatar da ni a matsayin shugaban jam'iyyar ADC. Domin dai jam'iyyar ADC nan ni ne mataimakin shugaba, shugaba ya ajiye madafi ko a daka kundin tsarin mulki ni ya ce riƙe wannan jam'iyya. Sai dai can a gefe guda jam'iyyar ADC ne ma dai take ci gaba da ganin sa to kasa katse. Na gamewan Kwankwaso da Peter Obin da suka game suna kafa wani tsari na tafiyar siyasan da suka kira shi OK Movement, wanda magoya bayan su ne za su tattara domin tabbatar da ganin cewa sun fitar da tsare-tsaren da Kwankwaso da Peter Obi za su lashe zaɓen fidda gwani idan aka buga shi a jam'iyyar ADC. Mai magana da yawun wannan tafiya ta OK Movement, Justin Ije, ya ce wannan tsari ne da zai tabbatar da nasarar Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso. Dama da tun wani rahoto ke tabbatar da cewa Kwankwason ya aminta da Peter Obi ya taka takarar shugaban kasa. Shi kuma a bar shi a takarar mataimakin shugaban kasa domin tafiya tare. Duk wani cewa Wazirin Adamawa na ADC shi ba dai yana nan yana bugan ƙirjin cewa yana cikin takara, kuma zai fafutukan tabbatar da ganin cewa ya samu nasara a takara da za a zuba ta. Sai dai shi a gefe guda Peter Obi tun ya fara shagube ga magoya bayan Wazirin Adamawan, da yake cewa duk wanda ya gangaro ba daga katanga babu yadda za a yi ya tabbatar da cewa dole dole a yi marwuri. Amma dai Peter Obi ya ce muna girmama Wazirin Adamawa, muna girmama shi a matsayin dattijo. Amma dai dolen dole ne a yi fafutukan tabbatar da ganin cewa an sanya kwararren 'yan takarkarin da za su yi fito na fito da jam'iyyar APC da kuma suke da karsashin da za su iya jarragaman magance matsalolin wannan ƙasa da ake fama da su yanzu haka. Daidai rahotanni ke da cewa jam'iyyar APC na ƙara gyara gidanta. A ta tabbatar da ganin cewa ta lashe zaɓe a 2027 sa'ilin da jam'iyyar ADC ke ci gaba da fafutukan ganin ta samu nasara a kotu. Nasarar da hukuncin kotun kola 22 ga watan Afrilu zai tabbatar da wane ne ta hakikanin shugaban jam'iyyar ADC a wannan ƙasa. Sai dai a gefe guda tuni matasan jam'iyyar ADC a jihohin Iko, Ogun da Jigawa suka tattara suna tabbatar da cewa za fa su fita domin yin zanga-zangan tabbatar da ganin cewa Amupitan ya bar shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. Domin dai a cewa su babu dalili da zai ci gaba da kasancewa matsayin shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan. Domin dai alƙalima na nuna da cewa ya ɗauki ɓangare kuma ɗan jam'iyyar APC ne. A da haka babu yadda za a yi ɗan jam'iyyar APC ya yi adalci a zaɓen da za a shiga da jam'iyyar APC da alhali ya riga ya mara mata baya cewa yana buƙatan ta lashe zaɓe a 2027.
To sai dai kuma gefe guda, duk da irin cakulkulin da ake ganin kama na yi wa jam'iyyar haɗaka ta ADC da take ta faman gabza karo da tasgaro, jam'iyyar haka hanga tana gaya wa duniya cewa a gaskiya fa bata fara tattauna da wata jam'iyya da niyyar ganin kuma ta ƙara narkewa zuwa wata sabuwar jam'iyya ba. ADC da aka ce.
Ta fara tattauna jam'iyyar PRP tun bayan ganin shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad da ya gana da shugaban jam'iyyar ADC David Mark a babban birnin tare Abuja. Na ci gaba da shan surutai ga 'yan ƙasa cewa jam'iyyar PRP a ƙarshe dai kila ita za a koma, saboda yadda aka baka jagwalgwala jam'iyyar haɗaka ta ADC baki ɗaya. Sai dai kuma mai magana da yawun jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, ya bulle na ga duniya cewa yana da kyau dai a nuna da 'yan Najeriya cewa labarin da ake ta faman yaɗawa cewa wai ADC tana ƙulla ƙawance da PRP kuma ma za ta koma PRP don tserewa tsara a tsarin tsame ta da aka yi a siyasar Najeriya, magana ce da babu tushe ballantana makama. Malam Bolaji ya ce akwai rikita-rikita cikin jam'iyyar ADC, amma dai ayan jam'iyyar sun riga sun sha aradu, za su zauna zaman dirshan don tabbatar da sun tunkuɗe dukkanin damuwa. Yana mai tabbatar da duniya cewa duk jam'iyyun da ake magana na adawa suna iya tattauna don taimakawa juna tare da tunkarar gwamnatin Tinubu, amma dai ba maganar ƙara narkewa ko kuma sauya wata jam'iyya ba. Da cewar Malam Bolaji Abdullahi, jam'iyyar ADC tana nan daram da kaudi da irin ƙalubalen da ke kai mata, kuma za ta yi ƙoƙarin ganin ta tunkari dukkanin ƙalubalen don warware shi. Sai dai kuma duk da wannan hangi, Dr. Hakim Baba da ke shugabancin jam'iyyar PRP na gaya wa duniya cewa da yawan manyan 'yan siyasa a Najeriya fa suna ta kwankwasa ƙofar jam'iyyar PRP da suke ganin za ta iya zama jirgin tsira, saboda yadda ita ba ta da wani rikita-rikita a ƙasar baki ɗaya. Dr. Hakim Baba Ahmad da ya gaya wata kafar talabijin a wata tattauna a wannan rana cewa gaske akwai manya-manyan 'yan siyasa daga ko'ina a Najeriya da ke ci gaba da kwankwasa ƙofar jam'iyyar PRP, da ya ce akwai haske, kuma ina ganin idan tafiya ta yi tafiya akwai yiwuwar fa jam'iyyar PRP ita ce za ta ɗauki ragamar jam'iyyun adawa tare da Najeriya. Da Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce dama fa jam'iyyar PRP na kan wani tafarki wanda aka santa kusan shekaru 70, da ya ce tsohuwar jam'iyya ce da babu mai shekarunta a Najeriya, kuma jam'iyya ce da ke da kyakkyawan manufar da yanzu ana ganin ita ce za ta haska. A saboda haka ya ce gaske ne muna tattauna da manya-manyan 'yan siyasa a wannan ƙasa. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike na gaya wurin katakafin 'yan jam'iyyar PDP da suka tsere cewa su dawo su zo a tafi tare, domin yanzu jam'iyyar PDP ta yi lafiya a wannan ƙasa. Ministan Abuja Nyesom Wike da ke jirge jawabi a wajen wani taro na 'ya'yan jam'iyyar PDP da aka yi na farko a sakatariyar da aka karɓe, ya ce gaske a buɗe ƙofa wajen ganin 'yan jam'iyyar da suka tsere saboda ganin babu damar taka takara yanzu su dawo. Cewa akwai wannan damar da ya ce shugabannin jam'iyyar na PDP su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an ɗinke barakar cikin gida. Sai dai kuma duk da haka an ga shugaban jam'iyyar PDP Abdulrahman Muhammad na ɓangaren Nyesom Wike na cewa lalle za a buɗe ƙofa ga dukkan wani suka tsere, amma ba za a shimfiɗa sharɗan ganin idan ka dawo ma to dole sai ka yi biyayya. Yana mai cewa yanzu sabuwar tafiyar mu kawai ita ce biyayya da miƙa wuya wajibi ne a tsarin baki ɗaya. Shi ma shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a ɓangaren Nyesom Wiken, Sanata Mowa Huwa Bunwa, ya ce dole ne dai kawai a gaya wa 'yan Najeriya da ke son ganin sun komo PDP alhalin sun gudu a baya cewa jam'iyyar fa yanzu tana matuƙar buƙatar biyayya da miƙa wuya ba tare da tirjiya ba, da ya ce idan ma kana da matsalar jam'iyyar ba za ka je kotu ko ka buga a jarida ba, sai dai ka rubuta ka gaya wa iyayen, domin ba za a ƙara rikirkita jam'iyyar PDP kamar inda aka yi a baya ba.
To sai dai can daga shari'ar tsohon minista na shari'a Abubakar Malami da iyalan gidan shi da madai EFCC da suke ta ja kiri-kiri da shi ne dai Abubakar Malamin. Kuliya mata sabon da ke gabanta ƙarƙashin shari'a Joyce Abdulmalik ta karɓi dukkanin hujjoji guda tara da hukumar EFCC ta girke mata akan Abubakar Malamin da zarge-zargen da take yi mishi na ta'ammali da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ban da suka kai naira miliyan 8,713,923,759, wadda ta ya saba wa dokan ta'ammali da kuɗaɗe na haramiya na shekarar 2022. Yanzu sun dai ta girke dukkanin zarge-zarge da hujjoji da daman gasken da ƙarshen kashe. Ta ce ta girke hujjojin ta guda tara da zai tabbatar da cewa Abubakar Malamin ya aikata laifi da take zargin shi da su. Sai dai tuni shari'a Jos Abdulmalik ɗin ta ɗage sauraron shari'a zuwa 13 ga watan Mayun 2026 domin ci gaba da sauraron wannan shari'a da ake ci gaba da tuka ta tsakanin Abubakar Malamin da hukumar EFCC. Cako a gefe guda, 'ya'yan ƙungiyar 'yan ta'addan Boko Haram ne da suka yi garkuwa da wasu mutane 'yan Najeriya suka bala suna tabbatar da cewa mutum 416 nan da suka sace su a bare barin Borno su fa ba da sa'o'i 72 a cika musu dukkanin sharɗa da suka gindaya.
Ma daman ana buƙatar an san waɗannan mutane mutum 416. Da su dai sanarwar mu tana zuwa ne a 19 ga watan Afrilu. Muna kuma ba da sa'o'i 74 cewa a cika mana duk sharaɗan da muke muradi. Tuni dai wani rahoton kenan da cewa sun nemi naira miliyan 5,000 a matsayin kuɗin fansa. Da su dai dole a mika musu wannan kuɗi ma daman ana bukatan su sako waɗannan mutane. Ana dai saran gwamnatin tarayya da dukkanin masu ruwa da tsaki suna kai komo na ganin an samar da yanayi da zai kai ga fito mutum 416 nan da 'yan ƙungiyar Sifiyan suka yi garkuwa da su a bare barin Borno.
Daga dagar dargar da kumar jam'iyyar ɗaka ta ADC da ake ta cece kuce akan cewa fada shugaban ƙasa ce ke dagwalgwala ta kuwa. Wasu kalamai ne suka fito daga bakin shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasar kuma tsohon shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila da aka ga yana baje wani bayani da ke ƙara alamta alama ko tabbatar da kirarin da ake cewa fada shugaban ƙasa na da hannu akan dukkanin irin jagwalgwalan jagwalgwal jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya. Da Femin ya fito fili a wajen wani taron da aka ga yana jinjina da masaukilan tarayyar Najeriya nan, Honorable Leke Abejiden da ke tare da Bala Nafi'un da ke girgiza maganar tafiyar jam'iyyar ADC a ɓangare guda, inda ba ta da ɓoye-ɓoye ba aka ga Gbajabiamila da ake ganin su ne masu gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ina za a dosa a wannan ƙasa, na gaya wa ɗan masaukilan tarayyar Najeriya cewa muna goya maka baya, ka ci gaba da dagwalgwal jam'iyyar ADC, aiki na kyau, abin da kake muna kallo kuma za mu baka dukkan goyon baya. Shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da ke wannan jawabi a wajen bikin taya murnar zagayowar ranar haihuwar shi wannan dan masa da ke goyawa Nafi'u Bala baya dan ganin an rikirkita ADC, ya ce ya kai dan majalisa, muna ganin ƙoƙarin da kake, kuma duk masu kiran ka ka koma jam'iyyar APC dan kawai ka ci gaba da takara, kada ka kula su. Jam'iyyar APC ta fi buƙatar ka a ADC domin kana rikirkita lissafi yadda muke so, saboda ka kakka kula tsohon gwamnan jihar Kuya Yahaya Bello na Kogi, ka zauna cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC kawai ka ci gaba da rikirkita lissafi domin abin da kake yana mana daidai kuma muna jin daɗi. Shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da wani abu baro-baro a wurin taron da wasu suka fara tattauna shi. Sana masu cewa dama dai kirari ake na cewa a fadar shugaban ƙasar irin su Femi Gbajabiamila ke da hannu wajen rikirkita lissafi, kuma yanzu gashi a wajen taro ya fito kuru-kuru yana tabbatar da duniya cewa ɗan majalisar da ake ganin dama shi ya tunkuɗa shi yana taimakawa wajen rikirkita jam'iyyar ADC, wai abin da yake yayi daidai kuma ya ci gaba haka ake so a fadar shugaban ƙasa. Ko da kuma koma wani irin rikirkita lissafi za a yi dai, su yan jam'iyyar APC da ke dafa da dama gaya wa duniya suke yi cewa dole ne sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi taka tsantsan. Jigon jam'iyyar APC a tare Najeriya, Sanata Abubakar Yusuf, ya ce dole ne a gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa jingina da adadin gwamnonin tarayyar Najeriya da ake gani na jam'iyyar APC ba fa zai sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓe ba. Amma Sanata Yusuf na tabbatar da Bola Ahmed Tinubu cewa gwamnoni da dama cikin gwamnonin jam'iyyar APC su ma ta kansu suke saboda suna cikin damuwa. Babu kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da talakawa, talakawa ma sun riga sun tunzura. Jira suke kawai a ranar zaɓe su ɗauki matakin da Sanata Yusuf ya ce a gaya wa Tinubu ya ɗauki sabon salo wajen ganin ya sauke sanwa ta ɗaukar magoya bayan da zai tabbatar da ya lashe zaɓe, amma ba dai jingina da gwamnonin wannan ƙasa ba. Sai dai kuma duk da haka an ji Sanata Abubakar Yusuf ɗin na gaya wa duniya cewa Tinubu zai iya lashe zaɓe saboda babu jam'iyyar adawa. Yana mai cewa ba wai aikin da Tinubu ya yi ko karɓo shi ce za ta jawo mai goyon bayan da zai lashe zaɓe a shekarar 2027 ba. A kawai saboda babu wata jam'iyyar adawa, ba a adawar kuma adawar ba abu tsari ba, saboda haka a iya cewa babu wata jam'iyya. Wannan ne kawai zai iya baiwa Tinubu dama, amma ba wai dan ya lafta aikin da za a ce ya maimaita ba. 'Ya'yan jam'iyyar gwamnati ta APC na wannan ne, su kuma 'yan adawa irin su Dr. Hakim Baba Ahmad ɗin da ke limancin jam'iyyar PRP ta adawa na gaya wa duniya cewa a gaskiya Bola Ahmed Tinubu yana wani kurman karatu. Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce akwai damuwa matuƙa a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito yana jirge jawabi ga 'yan Najeriya cewa wai an samu sukuni, wai tattalin arziki ya samu ta goma shi, kuma 'yan Najeriya suna amana da tsarin gwamnati, sannan wai yana yin aikin a zo a garin da har Tinubu na ikirarin cewa wanda baya ganin aikin wai za a bashi gilashi ya sa ya kalla. Da Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce wannan kuma shi ke ƙara tabbatar da duniya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ma san halin da ƙasar ke ciki ba. Dr. Hakim Baba Ahmad da ke jirge Jawabi a wata tattauna da wata kafar talabijin, ya ce jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na wajen wani taro jawabi ne mai buga kai da nuna wa duniya cewa shugaban ƙasar bai san irin halin ha'ula'i da kuncin rayuwa da aka jefa 'yan Najeriya ba. Shi yasa yake ganin har akwai wani aiki da zai ga 'yan Najeriya. Da cewar Dr. Hakim Baba Ahmad, idan aka ce Bola Ahmed Tinubu ya tafi da irin wannan tunani, ya saki jikin yana ganin kamar 'yan ƙasa suna kallon shi da kima yayi wani abun a zo a gani, to zai sha mamaki matuƙa a ranar zaɓe, domin 'yan adawa za su tandara shi da ƙasa. To sai dai mu da yake babu wata maganar tandarawa da ƙasa tsakaninmu da masu sauraro, illa mu ɗauki wasiƙu mu karanto. Bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙonin da kuka aike mana na wannan rana.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamna Malam Uba Sani ya riƙa sakawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu, domin dai mu har yanzu a ƙaramar hukumar Soba ba mu ga komai ba. Sako daga Ibrahim Anguwan Liman Turawa. Sakonmu na gaba kuwa ya ce gaskiya APC mu dai bata taɓa cika mana alkawari ba, don haka babu abin da za ta yi mana sai dai ƙara yaudara. Sako daga Mani Ɗandume Nugon Kime Manchester kuwa ya ce ai dama za a rina duk abin da aka ce guguwa ce, ai an san da kara da itace da ƙaya da komai da kashi duk za ta hada ta shigo da shi. Mu dai Allah ya tsare mu da guguwa irin ta APC. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai kuwa ya ce sanatan shiya ta ɗaya Barista Ibrahim Khalid Soba, muna maka maraba da shigowa jam'iyyar ADC. Sale mai shinkafa unguwar Migiwa kuwa ya ce a mulkin Tinubu dai mu taken Najeriya ne kawai aka kawo ya shigo arewa, in ba shi babba wani abu da aka yi mana. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abu da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsi marafin iko su cigaba na shine kwanaki dai ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litin nan ma saura kwanaki 405 ne ga dukkanin masu muzuran matsi marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma fa za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba su sarakan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji ko sarakan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakken rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa da dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Abdulmalik Adi da Musa Ali Gwamba kan shirya shirin na An Ce Kace.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.